بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 4 ga watan Safar ko watan Rabi'in al-Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda shi daidai da 1 ga watan 11 shekara 2019, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo, inda muke gabatar da darasi duk ranar Talata a littafin Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz mai suna Alfitnatu fi Hayatil Anbiya'i was Sahaba. Duk mutumin da yake bibiyar harkar social network, social media yanzu a cikin wannan watan, ya san cewa tarin tirin matsaloli sun taso wanda suke da alaƙa da arewacin Najeriya, musamman yadda Kiristoci suka dimfafi wasu gurare wajen ƙoƙarin sai sun yada addinin Kirista, lokacin da aka samu ita al'ummanmu nauyin da Allah ya ɗaura mata ta yi rauni wajen ɗaukar wannan nauyin. To na samu ba ɗaruruwan saƙonni ba, dubunnan saƙuna ta hanyar mutane da suke yi aiki. Kowa yana sa ran cewa a ina mafita take, to yanzu ya kuma za a yi? Kamar yadda aka sani, harka ta ilimi harka ce ta amana, kuma Allah Ta'ala cewa inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku kuma yadda amana zuwa ga masu ita. To kowane abu akwai ahalinsa, kuma inda a ce ɗalibai irina da malamanmu da kuma du'atu, kowa zai hutar da kansa, ka yadda akwai abin da za ka iya yi, akwai abin da ba za ka iya yi ba, ka yadda ka cancanta, akwai kuma wanda ya fi ka cancantar abu. Idan matsala ta taso sai ka tura shi ka ce a yi. Ina ganin da za a zauna lafiya. Bai daga cikin sharaɗi, ba dole ba ne in ce Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ɗaga addinin Musulunci ta hannuna, don addinin ba nawa ba ne. Wanda Allah ya so ya amfani da shi a sadda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, sai ya ɗaga addinin ta hannun shi. To matsalar wasu, in dai abu ba daga bakinsu zai fita ba, to ko addini zai ci gaba ba za su yi ba, kuma ba za su ba da dama wani yi ba. Wanda wannan kuma gaskiyar magana ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah Ta'ala ya ba mu ikon gyara irin waɗannan matsalolin. Matsayi na ƙarshe a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala shine matsayi na annabta. Allah ya kira Annabi Musa ya ba shi annabta saboda zuciyar Annabi Musa tsarkakakkiya ce, ba ta da matsala. A wannan lokacin ya ce, Allah, ga Haruna akhi huwa afsahu minni lisanan, ga ɗan uwana Haruna ya ma fi ni fasaha wajen magana. Wannan ya sa mu'assasar da muke jagoranci mai suna As-Sahabatul Kiram, da wannan matsalolin suka taso, to sai muka ga akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraji daga jihar Neja, abinda ake buƙatar a bayar a yanzu. To Malam Bakar, idan abinda muka sani kaso 5 ne, shi ya san matsalar, ko ka ce 100% ko ya san ta 95 cikin 100. Da wanda ya san abu 5 cikin 100 da wanda ya san sa 100% ko 95 cikin 100, ina ganin inda amana ta ilimi da gaskiya, kai da ka san abu 5 cikin 100 da wanda ya san abu 95 cikin 100 ko 100%, shi ya kamata a ce ya yi magana.
Ba kai ba. To amma idan aka lura da matsala ta farko da muka samu yanzu, ban sani ba ko sanarwa bai kai wasu gurare ba, wallahu a'lam. Amma dai mu mun yi abin da za mu iya yi. Yanayin hudurin masu zuwa karatun, za ka fahimci halin dai da muke ciki na mutane sun ja baya a harkar addini. Wannan matsalar dai tana nan, Allah maɗaukakin sarki kawai ya kiyaye. Da haka insha Allahu wanda zai zo ya mana karatu a yau shine ɗan uwa Malam Abubakar Baraje daga jihar Naija. Saboda haka kowa sai ya saurare shi saurara na zuciya, ba saurara na kunne ba. Dan shi yasa Allah in yi magana zai ce: "Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid." Sannan a dukkan karatuttukan da malam zai yi a nan yau da kuma gobe a kawo, malam zai faɗi matsaloli ne, amma hallu yadda za a warware matsalolin ba dole ba ne ya faɗe su a gurin karatu, domin al'umman wata irin al'umma ce. Nan nake faɗa, nake cewa Malam Bubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya yi ta magana yana a tashi a yi karatu, a tashi a shiga aikin soja, a tashi a shiga aikin ɗan sanda, a shiga siyasa. Amma abinda masu magana ke cewa, laqad asma'ata launa dai ta hayyar, amma walakin la hayata liman tunadi. Maganar da malam yake lokacin, galibin mutanen da ke zaune gaban malam suke sauraren shi. In na ce na gaban shi, ba ina nufin wanda ke zaune a gaban shi kaɗai ba. Al'ummar musulmi da yake magana saboda ita, kaso 10 daga cikinsu saƙon da malam yake faɗa bai musu, takwas bai musu amfani ba. A muƙabilin wannan sai kuma waɗanda malam yake magana saboda su, su suka ɗauki maganar malam ita ce ta yi musu amfani. Tunda me hikimar malam na cewa a shiga siyasa, a shiga soja, a shiga ɗan sanda? Don kowane musulmi a inda yake zamanto wakili ne na addinin shi da kuma al'ummar shi. To sai ka duba ka gani yau al'ummar musulmi a inda suke, shin duk wanda ka gani wakili ne na addinin shi da al'ummar shi? Ko idan ka juya wa'anda ba musulmi ba, shine duk wanda ka gan shi wakili ne na addini, wakili ne na al'ummar shi? Sai ka auna ka gani. To wannan ya sa maka ga babu amfani ka zo ka faɗi matsala. Yanzu zamani na yawo na da ka faɗa abu yanzu da daddare, kafin gari ya waye ya gama zagaye duniya. Mu zo mu faɗi cewa ga abin da za mu yi, kuma ba mu shirya yin komai ba. Mutanen da kake magana a kansu, kafin kai ka yi taku ɗaya, su sun yi taku 100. To wannan muna ganin akwai wawanci da dabbanci a ciki, bai kamata kuma ya zamanto tsarin mu shine wannan ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya sa aikin mu ya fi maganar mu yawa, ba maganar mu tafi aikin mu yawa ba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Da haka akar maka Allahu, bismillah. Allah madaukakin sarki ya maka fatahi wajen ɗora harshen ka ka faɗa abin da yake na ainihin wato daidai ne.